Samun aljanna, wal kadhimin al ghaiza, ita ce mai haɗiye fushi. Idan mijinta ya mata ba daidai ba, ba ta tsigale mijinta, ba ta masa rashin kunya, ba ta ramawa ta wajen abinci, ba ta ramawa ta wajen shimfiɗi. Akwai matar da fa ita idan mijinta ya ɓata mata rai, sai ya zo da daddare zai neme ta, sai kawai ta yi duƙunƙuno, shine nushuz, take nushuzi. Wannan matan za ta kwana cikin tsinuwar Allah da mala'iku da duk abin da rana ke haska shi. Kai aku sani fa, duk matan da mijinta ya kwana yana fushi da ita, bata lallaɓe shi yayi fara'a ya yafe mata ba, wallahi kika mutu yar wuta zaki mutu tashi. Yau mata nawa suke kwanciya su juya mazajensu baya, har ma su saka filo wai kada mijin ya matso kusa da su. Idan kin mutu a wannan daren, wuta zaki tafi, saboda za ki kwana cikin tsinuwar Allah ne da na mala'iku. Wanda Allah ya tsine mata, aljanna za ta tafi ko wuta? Wuta za ki tafi. Wal kadhimin al ghaiza wal afina anin nas, sune masu yafiya mutane. In kina so ki samu aljanna, ki zanto mai yawan yafiya. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. A ƙarƙashin wannan ayan ana kawo kissan Sayyidina Umar da wata baiwarsa. Sayyidina Umar yana da wata baiwa, ya yi baƙi na karamci, na mutunci, na karramawa. Sai wannan kuyangar aka bata abinci za ta kawo Sayyidina Umar, kuma shinkafa ne ki ce kamar da manja. Tana doso Sayyidina Umar da baƙin nan, sai kawai wani abu ya harɗe ta, kawai sai abincin nan, manjan nan gaba ɗaya kwaɓe akan baƙin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar fa ko shaidan baya haɗa hanya da shi, tsabar zuciya. Ta garan Sayyidina Umar ya ɓaci, ta kalli fiskan shi, ta garansa a murtuƙe, baƙinsa fa malama, duk manjan nan a jikin kayansu, fararen kaya. Sai ta kalle shi, ilimi yayi, sai ta ce: "Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i", sai ta ce: "Wal kadhimin al ghayz", su ne waɗanda suke ciyarwa cikin wadata da cikin kunci, kuma su ne masu haɗe fushi. Tana karanta wannan ayin sai na Umar ya yi murmushi kawai. Ba ya haɗe fushi ba kenan. Wal kadhimin al ghaiza wal afina anin nas, su ne masu yafe mutane. Yace da ke baiwa ce, yanzu na yanta ki ma kin zamo ya. Wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ya saka hannunsa aljibu, sai ya ɗibo maƙudan kuɗi, ya ce mata: "Gashi na baki." Wannan ayan gaba ɗaya ya aiki da ita a lokacin nan. Haka muke